Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da kin dawowar 'yan Najeriya sama da mutum 2,000 ƙasarsu a lokacin da yaƙi ya tsanani ko ake musayar wuta tsakanin Lebanon da Isra'ila, tsakanin Hezbollah da Isra'ila. A lokacin da Isra'ila take ci gaba da yin kisan kiyashi a wasu sassa na Lebanon. A wannan lokacin gwamnatin Najeriya ta buƙaci 'yan Najeriya mazauna Lebanon su zo su rijista domin a kwaso su a da su gida Najeriya. Abin mamaki, a cikin sama da mutum 2,000 'yan Najeriya mazauna can, waɗanda suka iya yadda suka zo ba su fi mutum 30 ba. Kaga kenan sama da kaso 99 cikin 100 na 'yan Najeriya sun zaɓi su zauna a birnin Lebanon, ko da Isra'ila za ta zo ta yi ruwan wuta bama-bamanta da jiragenta marasa matuƙa da rokokinta su ritsa da su su mutu. Sun fa fifita wannan akan su dawo gida Najeriya. Menene zafi haka? Me kuke tunanin zai sa ɗan ƙasa ya fifita zama a ƙasar da ake yaƙi da dawo ƙasarsa uwa mahaifiya, wanda ko da ana zaune lafiya a can ɗin, ƙasar ka sunanta ƙasar ka? To amma da 'yan Najeriya sun fifita zama a can. Duk da yake ambasada Eke mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ya yi ƙirarin cewa sama da mutum ko kimanin mutum 500 'yan Najeriya mazauna can ne suka zo suka rijista domin a kawo su daga ƙasar. To amma kuma an ƙaryata wannan magana tashi. Adadin mutanen da suka rijista ba su fi mutum 30 ba, aka san abin da yake faɗi. Wannan shine muhimmin abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Masana alƙaluman yaƙi da dama suna hasashen cewa Gabas ta Tsakiya ta kusan ɓarkewa da yaƙin ruwan dare, ma'ana yaƙin da zai game ko ina na faɗin Gabas ta Tsakiya, saboda yadda lissafin ya taho, wato wannan yaƙi yana iya shafar mafi yawan ƙasashen Gabas ta Tsakiya idan ma ba duka ne suka ɓarke da yaƙi ba. Kasancewar Isra'ila ta tsananta kai har-hare akan Hezbollah kamar da Hezbollah suka tsananta har-hare akan wato Isra'ila, ko mu ce Isra'ila ta tsananta kai har-hare akan al'ummar Lebanon, inda take kashe fararen hula ba ji ba gani. Kullum ta Allah zaka ji sama da mutum 30, 50, 40, 15, 20 a ce sun yi shahada, yayin lokacin ma adadin mutanen da take kashewa zai iya haura 100, wanda mun ga irin yadda take kisan kiyashi a Lebanon. A lokaci guda aka yi kirarin cewa Isra'ila ta kashe sama da mutum 300. A cikin irin waɗannan harare ne ta kashe jagoran Hezbollah Hassan Nasrallah. Sai dai Isra'ila a yanzu tana fuskantar miyagun hare-hare dama da hagu daga dukkan ƙungiyoyi na 'yan gwagwarmaya, kamar da ajiye magabata muku da jawabin Abu Ubaida a Al-Furqan, inda ya yi ikirarin cewa wato ko Iran tana taimaka musu, Iraki tana taimaka musu, abin nan Yaman tana taimaka musu, ga Lebanon, duka kowace ƙasa da irin abin da take da shi na ƙwarewa da yadda take da jajircewa wajen taimaka musu. A taƙaice dai Isra'ila tana shan ruwan rokoki. A jiya kaɗai aka ce daga ɓangaren Hezbollah, Isra'ila da kanta yi kirarin an harba rokoki sun kai 100, duka Hezbollah ne suka harba, banda waɗanda ake harbawa daga Yaman da waɗanda ake harbawa daga Iraki da wanda Hamas suka harba, waɗanda su ma nasu adadin rokokin da suka harba masu yawa ne, kuma rokoki ne masu hatsarin gaske M90, waɗanda aka ce sun fi shekara guda ba su harba su ba, sai a wannan lokacin suka harba Isra'ila kuma sun yi nasara. Duk da Isra'ila ta ɓoye asarorinta, amma dai abubuwa sun faru waɗanda za mu yi muku ƙarin bayani akan wasu daga ciki insha Allahu ta'ala a Al-Furqan. Amma nan abin da yake da muhimmanci shine sakamakon miyagun har-haren da Isra'ila take kaiwa a Lebanon, wanda ake ganin tsananta mata har-hare da Hezbollah suke da tsananta mata har-hare da sauran ƙungiyoyin muƙawama suke yi, yana ishara da watakila Isra'ila ɗin za ta ƙara zafafa kai har-hare a Lebanon, har-haren da suka fi na bayan muni, wanda a nan ne ake jin tsoron zai iya ritsawa da 'yan kowace ƙasa. Tuni dai Biden, shugaban ƙasar Amurka, ya umarci 'yan ƙasarsa da su bar ƙasar. Ƙasashen duniya suna ƙoƙarin kwashe 'yan ƙasarsu daga cikin ƙasar saboda fargaba da ake ciki a cikin ƙasar. To ma daga gida Najeriya, gwamnatin Najeriya ta yi ƙirarin yunƙuri na kwashe 'yan Najeriya mazauna can, kamar yadda wato sanarwa ta fito daga mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan harkokin sadarwa na zamani mai suna Dada Olusegun, yake cewa ana buƙata dukkan 'yan Najeriya, ko ana fatan dukkan 'yan Najeriya mazauna Lebanon za su tuntuɓi ƙungiyoyin Najeriya na hukuma da ke Lebanon domin kwashe su. Wannan ita ce sanarwar da ta fito daga ofishinsa. Ana umartar 'yan Najeriya mazauna Lebanon su tuntuɓi dukkan wasu ƙungiyoyi kamar ofishin jakadanci da sauransu waɗanda suke a hukumance, su je za a ainihin kwashe su a dawo da su gida Najeriya. Sai da duk da wannan ƙuduri na Najeriya da wannan hoɓɓasa da ta yi, zuwa yanzu 'yan Najeriya da suka iya yin rijista ba su fi mutum 30 ba. Duka duka ba su fi mutum 30 ba, da ba su fi mutum 20 ba bayan an kwashe sama da sati ana sanarwa. Duk da yake ofishin jakadanci na Najeriya ya yi kirarin cewa mutane 500 ne suka yi rijista. To amma kuma Mr. Roland, wanda shine shugaban 'yan Najeriya masu Lebanon, ya fasa kwai, Ya yi tonon asiri, ya tabbatar da cewa waɗanda suka rijista ba su fi mutum 30 ba. Bari mu ji inda abin ya kasance. Jaridar Punch ta wallafa cewa mai magana da yawan ma'aikatar harkokin wajen Najeriya, Ambassador Eke Abu Obe, ya fitar da wata sanarwa cewa akalla 'yan Najeriya kimanin mutum 500 ne suka yi rijista da ofishin jakadancin Najeriya da ke Beirut, babban birnin ƙasar Lebanon, domin kwaso su daga ƙasar. Wannan shine abin da Mr. Eke ya faɗa, wanda shine mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Najeriya. Akalla mutum 500 'yan Najeriya sun yi rijista. Wanda ko da mun ɗauki wannan adadin da ya faɗa, mutum 500 ne suka rijista, wannan abin kunya ne ga Najeriya. A ce ƙasar da ake mata ruwan bama bamai, ake harba mata jirage marasa matuƙa, 'yan ƙasar ma suke ta kansu suna gudun hijira, amma ko taku 'yan ƙasar sun makale a can, a cikin sama da 2,000 waɗanda suka rijista ba su fi mutum 500 ba. Dole ɗayan biyu ne, ko dai dalilin da yasa ba su rijista ba, ba sa so su dawo Najeriya ne, ko kuma ko ɗin ba ku sauƙaƙe musu hanyar rijista ba, hanyar ta musu wahala tunda ba za su iya yi ba. Duka ɓangarori biyun a da dalilai biyu ɗin dalilai ne na zargi ga gwamnatin Najeriya. To amma abin da ya fi ƙarfi shine abin da muka gaya muku, kin zuwa suka yi, domin a cikin rahotannin bayanan sun nuna cewa suna ci gaba da lashin 'yan Najeriya su zo su yi rijista. Zuwa yanzu an samu kimanin mutum 30 sun zo sun yi rijista. To kaga kenan a hakikanin gaskiya 'yan Najeriya mazauna Lebanon ba sa so su dawo gida ne. Abinda Mr. Eke yake faɗi yana cewa a halin yanzu a kimanin 'yan Najeriya 500 ne suka yi rijista, duk da haka akwai sama da 2,000 da ke zaune a ƙasar da ba su nuna buƙatar komowa gida ba. To kaga anan idan cikin ya ce sama da 2,000 ba su nuna buƙatar dawowa gida ba, amma 500 sun yi rijista. A na tasa ƙididdiga kenan adadin 'yan Najeriya mazauna can sun kai mutum 2,500. A 2,500 bai fi 500 ba ne suka zo suka rijista, ba shakka abin kunya ya tabbata. Sai dai maganarsa ta ci karo da shugaban 'yan Najeriya mazauna Lebanon. Kamar da dai jaridar ta bayanin yadda abin ya kasance. Shugaban 'yan Najeriya a Lebanon, Mr. Roland, ya bayyana wannan abu da aka faɗi a matsayin ba gaskiya ba. Yake cewa a matsayina na shugaban al'ummar Najeriya a nan, ina tabbatar muku da cewa wannan magana ba gaskiya ba ce, babu wasu 'yan Najeriya 500 da aka yi wa rijista domin kwaso su daga Lebanon. Wannan shine abin da Mr. Roland ya faɗa, ƙarya ake yi kwata-kwata, babu wasu 'yan Najeriya da suka yi mutum 500 waɗanda ake yunƙurin kwaso su. A cewarsa 'yan Najeriya 500 da aka yi wa rijista ba waɗanda suka rijista fita daga Lebanon ba ne, waɗanda ofishin jakadancin Najeriya da ke Lebanon ya tantance su ne a hukumance a matsayin 'yan Najeriya mazauna Lebanon. To haka su kansu 500 ɗin ba masu yunƙurin fita ba ne, masu neman gindin zama ne a cikin ƙasar. Wanda wannan shine babban abin kunya da aka yi, tonan asiri na ƙarshe da aka shi kansa ofishin jakadanci na Najeriya. Wannan yana nuna maka 'yan Najeriya dai a taƙaice ba sa so su dawo, suna so su gaba da rayuwarsu a can duk da yaƙin da ake. A cewar sa wannan aikin tantancewar ya fi shekara 2 ana yi, ba ma yanzu aka fara ba. Kaga ba ta dalilin yaƙi ba ne ba. An jima ana yi sama da shekaru 2. Yace akwai sama da 'yan Najeriya 2,000 duka 'yan tsirari ne suka yi rijista da ba su fi mutum 500 ba. Ma'ana rijistar me samun yin rijista ta samun gindin zama a cikin ƙasar bisa doka. Sama da 2,000 ba su yadda sun je sun yi rijista ba, ko dai saboda tsaurin rijistar da tsadar kuɗaɗen da za su kashe, ko kuma saboda halin 'yan ƙasarmu na son ƙin bin doka. Game da yin rijista ta zama a Lebanon bisa doka kenan. Amma game da rijistar a kwaso su a da su Najeriya, a cewar Mr. Roland, 'yan Najeriya 30 ne kaɗai suka rijistar fitar da su daga ƙasar a ranar Litinin da yamma. Ma'ana zuwa ranar Litinin da yamma, tun daga lokacin da aka fara shelantawa zuwa ranar Litinin da yamma, mutanen da aka san sun yi rijista ba su fi mutum 30 ba. Wannan daga jiya kenan, zuwa yau wataƙila mutum ɗaya ko biyu sa iya ƙaruwa. To amma dai an ɗauki kwanaki ana shelantawa, duka adadin mutanen da suka iya rijista ba su wuce mutane 30 ba. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, idan muka nazarci wannan batu za mu fita da sakamako kamar haka. Abu na farko, 'yan Najeriya mazauna Lebanon suna da yawan gaske. Yawan su ya kai kimanin mutum 2,500. Da yawa daga cikin waɗannan mazaunan ba musulmai ba ne ba, kiristoci ne. Shi kansa mai magana ko shugaban 'yan Najeriya mazauna Lebanon, Roland, ba musulmi ba ne ba. Wannan yana ƙaryata duk abin da wasu suke faɗi cewa Amerika tana ko ƙasashen Turai suna ba wanda ba musulmi ba da wanda musulmi da wanda ba musulmi ba yanci sama da ƙasashen musulmi. Ƙasashen musulmai suna danne haƙƙin wanda ba musulmi ba. Wannan ƙarya ce. Mun ji dai a cikin Lebanon akwai Faransawa mutane da yawan gaske, sun fi mutum 23,000. Haka zalika yanzu gashi 'yan Najeriya a cikin Lebanon adadin su ya kai kimanin mutum 2,500. Wannan ya karyata duk abin da wasu suke faɗi daga cikin maƙiya ƙasashen musulunci cewa ana danna haƙƙin waɗanda ba musulmai ba, ko ana hana wanda ba musulmi ba shiga cikin ƙasashen musulmai. Allahumma illa ko a ce a Saudiya, ita kuma Saudiya kuwa riga san ƙasa ce mai tsarki, Makka da Madina, nan ne aka hana shigar waɗanda ba musulmai, amma duk inda ba nan ba ne ba akwai su. Allah kaɗai san adadin waɗanda ba 'yan Najeriya ba da wanda suka shiga ba 'yan Saudiya ba, waɗanda ba musulmai ba da waɗanda suka bi ta hanyar doka da waɗanda suka shiga ba ta hanyar ba bisa doka ba. Allah kaɗai san adadin su a cikin Saudiya, a cikin birane daban-daban da ƙananan hukumomi In ka ɗauke Makka da Madina wacce aka wa doka bisa bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. To saboda haka da'awar cewa ana danne haƙoƙin waɗanda ba musulmi ba a ƙasashen Larabawa, ƙasashen da suke na musulmai ne, wannan ƙarya ce. Abu na biyu shine lalacewar shugabanci a Najeriya, ta yadda 'yan Najeriya ke fita ƙasashen waje domin neman abin da za su toshe yunwa cikin su, yadda za su rufa kansu asiri. Ta yadda lalacewar ta kai ga ɗan Najeriya gashi ma ana yaƙi, ya san cewa zai iya mutuwa amma ya zaɓi ya ci gaba da zama a ƙasar. Duka mutum 30 ne suka iya rijista su dawo, sauran sun yi zaman su. Irin wannan ce ta faru a lokacin yaƙin Rasha da Ukraine. 'Yan Najeriya mazauna Ukraine da yawa an so a kwaso su tun farko, akwai wanda suka iya yadda. Mun ga rahoto cewa mafi yawan su sun ƙi yadda su amince, wataƙila sai bayan abubuwa sun yi tsamari ne suka iya amincewa, amma da yawa ba su amince ba da farko. Ko ma dai menene, ire-iren waɗannan abubuwa sun faru a ƙasashe daban-daban, 'yan Najeriya su nuna ƙin yarda su na su dawo gida. Saboda me? Saboda idan sun dawo za su zo su tarar da rayuwa ta yi tsada. Mutum zai riƙa shan litar man fetur a sama da 1,000, wataƙila 1,350. Ɗan Najeriya zai dana siyan abinci buhun shinkafa sama da naira dubu kusan naira 100,000, buhun masara sama da naira 100,000. Dukkan wasu kayayyakin rayuwa na yau da kullum waɗanda zai sarrafa ya rayu a matsayinsa na ɗan adam za su yi masa wahala. Tare da cewa ya san kuma a ƙasar idan ya dawo hanyar samun kuɗinsa tsukakkiya ce. A can yana da hanyoyin da zai samu kuɗi kuma ya sai kayayyaki da sauƙi. In ma kaya sun yi tsada a can, to hanyoyin samun kuɗin suna da yawa, sai zamanto cewa tsadar ba ta yi tasiri akan samun mutum ba. Sabanin mu a nan Najeriya da zaka zo ka tarar kullum kayayyaki hawa suke, tsada na ƙaruwa kuma tana ƙara tasiri akan samun ka, shi kuma samun ka baya ƙaruwa. Sai dai ma wani lokacin samun ya ragu ta hanyar samar da haraje-haraje da matsaloli waɗanda za a dinga ƙirƙira. Wannan zai sa samun ka yana ƙaruwa, buƙatun ka suna ƙaruwa, kayayyaki suna ƙara tsada, samu kuma yana ƙara raguwa. Ku auna ku gani, don mutumin da aka ce samun sa raguwa yake, nauyinsa yana ƙaruwa, samun sa yana raguwa, kayayyaki suna ƙara tsada, ba shakka wannan mutumin ƙarshen sa wulaƙanta. To wannan yana cikin dalilan da suka sa waɗancan mutane suka ƙi dawowa. Idan waɗannan suna zaune a ƙasar da yaƙi ya shiga cikin ƙasar suka ƙi dawowa, ya waɗanda kuma suke zaune a cikin ƙasar da ake zaune lafiya? Wani dalili kake sawa zai sa kake ganin zai sa su ɗaga wannan ƙasa su dawo ƙasar su? Sai dai wani dalili mara daɗi mai ƙarfi ko kuma wata dama babba da suke ganin sun samu a cikin ƙasar. Sakamako na gaba da za mu fitar a cikin wannan, ko mu ce darasi da na gaba da za mu ɗauka a cikin wanda shine darasi na uku a cikin wannan rahoto, shine wato sharrin yaƙi. Yaƙi bala'i ne, yaƙi ba alkhairi ba ne ba. Cikin ƙanƙanin lokaci yaƙi ya rikita Lebanon. Ta yadda gashi nan wasu 'yan ƙasashe na kwashe ƙasashen su, yayin da duk da irin wannan takaici da wannan fitanar yaƙi, 'yan Najeriya sun fi fifita shi akan su dawo ƙasar su. Da kuma muna neman tsarin Allah subhanahu wataala daga yaƙi. Kafin da za su fita su ɗanɗana wata ƙasar, wataƙila ba za su iya dawowa ba ko da kuwa yaƙi wanda ba komai haifar da hakan ba sai sace kuɗaɗen talakawa da shugabanni ke yi, suna siyawa kansu jiragen sama, jiragen ruwa, manyan gidaje, motoci, suna jefa ƙasa a cikin mawuyancin hali. Allah Ubangiji ya kyauta. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu barka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.